Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 5 na marubuciya Ummi Khairat. A sittin ta rintsa idonta tana taune leɓenta sabida zafin da ya ziyarce ta. Ita kuwa Hassana da zaƙuwa take zuƙa tana sauke ajiyar zuciya har ta ƙoshi kafin ta saki. Sai a lokacin ta buɗe idonta da ya ɗan canja kala, ta kalli yadda yarinyar ke numfashi a hankali a hankali tana ciccire ‘yan ƙafafuwanta tare da wasa da hannayenta, sai ta ji wani sabon farin ciki ya kama ta har ma ta ji zafin ya tafi. Zaninta ta gyara a ƙirji ta miƙe ta saɓa ta a kafaɗa ta shiga jijjiga ta don ta yi gyatsa. A haka Baba Husaila ta tadda ta sai da ta kwantar da Usaina ta karɓi Hassana ta fita da ita a kafaɗa, ita kuma ta koma ta zauna tare da ɗaukar Usaina. Haka ta shayar da ita ita ma, sai dai ba kamar Hassana ba, Usaina akwai ci don sai da ta daɗe kafin ta ƙoshi, hakan ma sai da ta canja mata ɗayan, shi ya sa gaba ɗaya ƙirjin nata ya ɗume da zafi. Tun daga lokacin take shayar da su, amma duk da haka Baba Husaila na haɗa musu da ‘yan dabaru, musamman Usaina da ta fahimci yarinyar akwai tsotso, in aka bar ta ba ta ƙi ta wuni da nono a baki ba. Iya ƙauna da mutuntaka Baba Husaila da ‘yan uwanta sun gwada mata, abinci da abin sha ba ta taɓa rashinsu ba, ga kula da ita da ‘ya'yanta da suke yi tun bari ma Baba. Don ko rigimar Usaina ce ta tashi da daddare ba ta bari ta tashi, cewa take ta koma ta yi kwanciyarta, ita kuma ta yi ta fama har sai ta yi bacci tukunna hankalinta zai kwanta. Ruwan wankansu kuwa kullum sai ta sa musu magani, shi ya sa alhamdulillah jikinsu ya yi ƙwari, sai fatarsu da ta ɗan dafe saboda zafin ruwa da kuma kalar magani, duk da yanzu sun fara sabawa da zafin ruwan. Sannu a hankali har ta cinye wata ɗaya tare da su ba su ankara ba saboda zama da ya yi daɗi. Jakarta kuwa Baba ta adana mata don ce mata ta yi da su ne za a bar ta ta shiga makaranta in ta je. Yadda ‘yan uwan Baba ke son ta ita abin har mamaki yake ba ta. Wai yau ita Salame da kowa ke gudu ita ce yau ake so, ko da yake ai ba ita ake so ba, ƙaunar ‘ya'yanta ce ta shafe ta, don haka bai kamata ta yi wani kauɗi ba. Mace ɗaya ce ta taɓa son ta a karan kanta yadda take, wato Hajiya Hadiza firinsifal ɗinsu. Allah ya sani tana son matar a ranta irin son da bata san yadda za ta kwatanta shi ba. Ta so ta a lokacin da kowa ya ƙi ta, ta ba ta gatan da ba ta taɓa zaton samu ba. A bayyane yake kaɗan ita ba ta taɓa samun damar karatun da take so ba, ita ta ɗau ɗawainiyar komai na makarantarta, kuɗin PTA, yunifom, littattafai, takalmi, safa, abinci da komai da za ta buƙata a makarantar. Tun da ta fara kuwa ba ta gaza ba har wata ɗaya da kwanakin baya da ta gama. Ita kuma ai sai dai ta ce da ita Allah ya saka da kuma ya zame mata wajibi ta so ta. Kallon Baba Husaila da ke zaune gabanta tana mata lissafi kawai take yi yayin da idanunta suka tara ƙwalla. Kuɗi ne daga kan ƙwandala zuwa na takarda wai wanda aka haɗa mata don tafiya makarantarsu da za ta yi duba mijinta in ya zo kamar yadda ta ce musu. Hannu ta sa ta share hawayen, "Don Allah Baba ki maida musu kuɗin nan kin ji, zan fa iya zuwa da ƙafata," ta faɗa murya na rawa. Amma dai Salamatu ba ki da kirki, ya za a yi mutum ya yi alkhairi a maida masa, to kul kar in kuma jin kin faɗa haka kin ji ko? Da kai ta amsa mata ba ta amsa wa Baba kafin ta shiga yi musu godiya da addu'a kamar Allah ne ya aiko ta, har sai da baban ta gaji ta fice ta bar mata ɗakin.
Tuhumar kanta take kan me ya sa ta yi musu ƙarya, ga shi su sun ma yarda da ita, sun zauna da ita da zuciya ɗaya. Jaddadawa kanta take, Allah ma ya sani ba a son ranta ta yi ƙaryar ba, ba ta so a raba ta da yaranta ne kawai. Da wannan ta tattara kuɗin da suka tasamma 1,000 ta zuba a cikin jakar makarantarta, ta kuma haɗe kayan 'yan biyu ta ninke ta zuba cikin jakarsu ta rakuɓa nata kala huɗu da take da shi. Kashegari ta yi sallama da su cikin rashin daɗin rai don har da kukanta, haka ma Baba Husaila da ta zauna wajenta. Ji take kamar yarinyar ta dawwama tare da ita don ba ta da matsala sam. Yarinya ce mai kirki, ga ladabi, ga biyayya, ga ta ko ba ta da dama, ga nutsuwa da rashin ƙiwa. Duk sanda ta ga ta tashi aiki ba ta bari ta yi komai sai ta karɓa ta shiga yi. Shi ya sa sau da yawa ma ba ta tashi yi saboda ta san ba za ta bar ta ta yi ba. Su kuwa ragowar 'yan gari da matasansu 'ya'yan ne suke jin kamar su ƙwace ta su tafi da su ƙwace 'ya'yan su ta tafi ita kaɗai don sun shiga zuciyoyinsu. Bari ma Sana da ba ta rigima. In aka fita da ita har sai an tausaya an dawo da ita domin ba ta kuka, sai dai in ko ba ta da lafiya ne ko kuma ta kai maƙura wajen jin yunwa. To haka dai aka rabu, kowa na mararin kowa, rayuwar kenan. Ganin tana da isassun kuɗi a hannunta sai kawai ta tare mota bayan ta fita sarari, sunan makarantarsu ta faɗa. Ta faɗa masa suka yi ciniki, ta hau ya kai ta har bakin gate kuwa. Wajen Baba mai gadi ta ba da ajiyar jakar kayanta ta wuce ofis ɗin Hajiya Hadiza, wato principal. Ba abin da ya dawo da ita makarantar illa son karɓar sakamakonta tare da satifiket ɗin kammala karatunta, don tana so duk inda ta je ta ɗora karatunta, don shi ne burinta tun ba ta san zai iya cika ba ko kuwa zai rushe ne har zuwa lokacin da ta fara hasashen cikarsa, wato da mai gari ya sanya baki a kan karatunta. Ba kaɗan ba Hajiya Hadiza ta ji daɗin ganin Salame wanda ke amsa sunan Salama Kamisu a makarantar. Cikin nutsuwa ta ba ta takardunta na WAEC result ɗin da ta don dama alƙawari ne ta yi mata ana sakin result za ta ba da a ciro mata nata. Cikin ikon Allah tana da credit 7 da excellent guda biyu. Salame kam har da su kukan godiya ga Allah don ta san shi ne ya mata komai ba wai ita ta ba wa kanta ba, kuma sanadin wannan matar ne mai kyakkyawar zuciya, wato Hajiya Hadiza. Godiya kam haka ta dinga zuba ta tana yi tana hawaye lokacin da take faɗa mata ga fom nan na College of Education 'Yan Gora, wata local government da ke babban garin da ƙauyensu yake ciki. Cike ta mata submission, in tana so ita kuma za ta biya mata komai. Da ƙyar ta iya tsayar da kukanta suka yi sallama ta tafi. Sai da ta tsaya ta karɓi kayanta wajen mai gadi tana masa sallama tukunna ta wuce mota. Ta tara zuwa tasha inda ba tare da tunanin komai ba ta biya motar garin Gamji don a can ne makarantar da take son yi take. Motar na cika aka fara tafiya, inda ita kuma ta fara nata tunanin kan irin rayuwar da za ta yi a can ita da yaranta da ma yadda rayuwar karatun za ta kasance. Shafa fom ɗin da Malama Hadiza ta ba ta na makarantar ta yi tare da lumshe ido tana ayyana batutuwa da yawa a ranta. Za ta cike fom ɗin ta je ta yi submitting a can makarantar a karan kanta ba tare da jiran Malama Hadiza ba, don ba ta jin nan kusa za ta kuma komawa ko da hanyar ƙauyen Bamuni ne. Da kanta za ta tsaya wa kanta ta yi komai, sai dai ta yaya tunda ba kuɗin hakan ne da ita ba. Ga shi yanzun nan in ba ta manta lissafi ba malama take mata kuɗin da za ta kashe.
Malama ta gaya mata kuɗin da za a kashe kusan 15,000 ne na registration 10,500, ragowar kunji-kunji ne da siye-siye na cikin makaranta. A ina za ta samu wannan kuɗin ita da ba ta da kowa ba ta da kowa komai? Wannan shi ne tunanin Salame yayin da mota ke ta tsuga gudu a titi. Ragowar fasinjojin kowa da abin da yake yi, wasu hira, wasu kallo, wasu karatu, wasu kuwa bacci. Ita ma dai cikin tunanin da yake kakare mata sanadin rashin abokan rayuwa, wato kuɗi, nata baccin ya saɗaɗa saɗaf-saɗaf ya yi wuf da ita gaba ɗaya. Hayaniyar da ta cika wa kowa kunne ce ta sanar da masu bacci an iso inda za su, wato Salame na cikinsu. Miƙa ta yi a hankali ta kalli Hassana da ke ɗaure a gabanta tana baccinta a hankali kwance. Tunda aka fara tafiyar ba ta yi wani rigima ba, sai Usaina da ta ɗan yi kuka ta kwanto ta ta ba ta ta sha, ta kuma mai da ita bayan ta ɗan ba ta ruwan leda da ta saya guda biyu tun a can ta sha kafin su tashi. A hankali ta sauka daga motar hannunta riƙe da jakar kayansu, ɗayan kuma da jakar makarantarta da ta saka fom da ragowar takardunta a ciki. Tunda ta sauko ta ji ana shelar kowa ya kula da jakar kuɗinsa ko kayansa saboda ɓarayi. Ta kuma damƙe jakar makarantarta a ƙirjinta, ɗayar kuma ta mata riƙon da ta san ba mai iya bincike ta a hannunta da sauƙi. Tunanin inda za ta nufa ta shiga yi, sai kuma ta tuno yadda suka yi da Malama Hadiza da ta tambaye ta ko ina za ta zauna in ta zo karatun, ta ce mata ai duk mai napep ɗin da ta ce ya kai ta gidan haya zai kai ta, don ba ya wahala a garin Gamji. Barin tashar ta fita ta ƙi kula duk mai napep ɗin da ke cikin tashar don ba ta yarda da su ba, su ma za su iya zama ɓarayi ne. A nan titi ta samu wani ta ce ya kai ta gidan haya. Sai da suka fara tafiya ya tambaye ta gidan mutane da yawa ko kaɗan. Kamar dai biyar ko bakwai ta ba shi amsa. Amsar da ta ba shi kenan, shi ma bai kuma magana ba ya shiga tuƙa abarsa cike da ƙwarewa. Wata unguwa ya shiga mara wadatacciyar tsafta. Ta nan gidaje a wajen ba fasali, sai uban yara da suka cika layi jikinsu ba kyan gani. Gaban wani gidan bulo ya yi fakin tare da nuna mata gidan. Ko a layin in kika lura gida na cikin gidaje masu kyau, haka ma ɗakunan su suna da yawa. Mai gidan a nan take rayuwa a ɗaki ɗaya. Yanzu dai ba ni kuɗina in tafi. Tsaya don Allah, nawa ake biya na hayar? Wata 6 3,000, shekara kuma 6,000. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta sauka tare da fidda kayanta ta ba shi ₦50 ɗin shi ya tafi. Cikin ɗari-ɗari gabanta na faɗuwa ta shiga da kayan zauren gidan ta shiga doka sallama kamar sabuwar warkewar makanta. Kai haba, wannan wani irin bala'i ne? Tun ɗazu ake amsa sallama amma don baƙin rashin mutunci an ƙi shigowa. To don Allah mutum ya ɗige a wajen ƙarƙari, in na gaji in ɗau taɓarya in jibge mutum don na gaji da iskancin 'yan unguwar nan. Me ake da gidan haya ni Saratu, banda dai ƙaddara. Ai ƙaddarar dai ya rufa miki asiri, in ba haka ba mutum ya fita titi mana ya kwanta, sai shegen baƙin faɗin rai kamar 'yar ƙaruna. Na ga kuɗin hayar ma har yanzu ina bin ku ciko, amma har kika samu bakin da za ki min kankan ba. Salama da ke zauren banda zarar ido ba abin da take yi jin sabuwar duniyar da ta shigo yau da rana tsaka. A gidan hayar ma wato dai ba hutawa mutum zai yi ba, ya baro masifar dangi ya shiga masifar wasu mutane daban kuma. Bismillah, ina mai sallamar ta shigo in ga kowace ce kuma me ya kawo ta, tunda Allah ya rufa asiri ya sa ni dai ba a san ni da cin bashi ba.
Hajiya, wannan magana taki kuma me kike nufi? Ina ce faɗan ku tsakaninku ke da Saratu ne, to me kuma ya shigo da ni ciki? Matar ɗaya ɗakin ta ta fito tana faɗin haka, a cewar ta Hajiya ita take neman faɗawa magana da ta ce ba a san ta da cin bashi ba. Ai ba zan yi mamaki don kin yi uwa kin yi maƙarfiya a zancena ba Huwaila, in ma ba ki yi magana ba, ai sai a canja miki suna. To ni dai na faɗa ba a san ni da cin bashi ba, sai dai in ke aka biyo don ke ce gandun bashi mara haƙuri da kaɗan a gidan nan. Turo ɗankwali gaba Huwaila ta yi da alama za ta karta rashin mutunci ne, sai kuma ga Salame ta shigo don ta gaji da tsayuwa ta kuma fahimci da ɗaiɗaya da ɗaiɗaya wannan maganar sai ta fiddo duk matan gidan, ita kuma ba za ta iya jimiri ba, sai ta fiffitowa ana ta yada hali. Kallon kallo aka shiga yi tsakaninta da magidanta biyu, wato Hajiya da kuma Saratu, sai kuma matashiya ɗaya wato Huwaila. Dama na ce a kai ni gidan haya ne da zan kama ɗaki shi ne aka kawo ni nan. Aiho Allah sarki, ashe abin arziki ne ya same ni, ni Saratu da Huwaila ke neman yi min tawaiwai. Shigo baiwar Allah, ai ni ce mai gidan, ɗaki kuma Allah ya so ki akwai ɗaya da masu shi suka tashi. Ajiyar zuciya Salama ta saki tana ɗaukar jakarta ta ratse Huwaila da Saratu ta shige ɗakin Hajiya da ta ce ta shiga. Ruwa mai sanyi ta bata ta sha kafin ta yi mata bayanin kuɗin ɗakin da ya ragu bai kai sauran ba don duk shi ne ƙarami, don haka za ta biya ba da 2,000 wata 6, 4,000 kuma shekara ɗaya, sai ta zaɓa in sun je ta ga ya yi mata sai ta biya kuɗin. Buɗe ɗakin ta yi suka shiga a tare, sai dai ganin kaya a ɗakin ya sa Salama juyowa ta kalle ta. Wanda suka saki ɗakin ba su samu kwashe kayansu ba ne. To ni dai abin ne da mamaki ganin gida suka tafi ba su dawo ba. Don na ce musu dama sun ce min ba lallai su dawo ba, don haka suka kwashe kayan sawarsu, sannan kuma suka ce in suka rufe wata 3 ba su dawo ba to sun bar min. Yanzu kuma ana batun watansu na 6 kenan ba su dawo ba. Ina ta son ɗaukar kayan kuma ina tsoro, amma tun da ga ki ga yara kuma na ga ba ki taho da komai ba sai ki yi amfani da kayan. Sai dai zan ɗau ‘yan abubuwan amfani da nake so a cikin kwanukan. Sororo ta yi tana bin Hajiya da kallo kamar wadda ba ta gane abin da ta ce ba, sai da Hajiyar ta taɓa ta sannan ta sunkuyar da kai. Amma Hajiya, daga gani na yau har sai ki bar min duk waɗannan kayan arziki bayan ke aka bawa? Kin shiga ɗakina fa kin gani mene ba ni da shi da zan ce zan ɗauka? Wanda na ce ɗin ma sha'awa ce kawai suka ba ni irin na ɗan adam, amma gwargwado ai Allah ya min sutura. Kin ga ki kwantar da hankalinki, ni ba haka nake ba, don haka ki shiga ɗaki, in har ya yi miki gobe za ki ba ni kuɗina. Tana faɗa ta yi gaba abinta, Salama ta bi bayanta da kallo tana murmushi, da alama matar za ta yi daɗin zama don da alamu sun nuna ba ta da ƙyashi da hassada, haka kuma ba ta da son kai. Jakarsu ta shigar sannan ta shiga ta tsaya tana sake bin ɗakin da kallo, labulaye masu kyau kuma sababbi, fenti mai kyau, ga katifa ma mai taushi da tudu, flower vase ƙarama a gefe, ga kuma kwandon shara, tiles, kafet ƙarami, tabarma a nannaɗe a tsaye, ga kuma wardrobe madaidaici ita ma a gefe. Hamdala ta shiga yi tana hawaye kafin ta kwance yaranta ta shimfiɗe kowacce a kan zaninta ta shiga gyara ɗakin. To ‘yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da cigaban wannan labari. Ni ne naku a koda yaushe.